Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin 'Yar Mafiya na ɗaya wanda King Boy Isa ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Assalamu alaikum. Labarin ya fara da wata Laraba da yamma. Ranar ina cike da ɓacin rai sosai, duk duniya ta yi min ƙunci. Sosai nake nadamar auren talaka a rayuwata. Saboda tsabar talaucin mijina a gidan in na yi tuwo yau shi za mu ci da dare. Da rana kuma garin kwaki. Da dare ma tuwon jiya za mu ci, haka da safe. Kasancewar mu biyu ne kaɗai a gidan. Shekarar mu 4 Allah bai ba mu haihuwa ba. Sautari ina kai ƙara gidanmu, daga naje sai su fara min wata nasiha da take shiga ta kunnen dama ta fita ta kunnen hagu. Ya kasance duk sanda na kai ƙarar akan ce talaucin mijina. Ya kasance duk sanda na kai ƙarar akan talaucin mijina, sai mamanmu ta ce, me yasa baki da haƙuri Nusaiba? Shin ba ku san arziki na wajen Allah ba ne? Haba Nusaiba, me yasa kike abu kamar marar ilimi? A rayuwa in kana duba na sama da kai, ba fa za ka taɓa gode wa Allah ba. Amma a duk sanda ka yi duba zuwa na ƙasa da kai, za ka gode wa Allah. Allah na son masu godiya a gare shi, kuma yana ƙara musu a duk lokacin da suka yi godiya a gare shi. Duk sa'ilin da mamarmu ta faɗi haka, sai kuwa in ce, Mama, har akwai matalauta na ƙasa da mu? Kar fa ki manta kwana 2 muke ba mu ɗora tukunya ba. Kullum cikin zarya nake daga gidana zuwa shagon sai da garin kwaki. Idan mama ta ji haka sai ta yi murmushi ta ce, Nusaiba kenan. Safiya a duniya akwai wanda ba sa samun abincin safe, rana, dare. Wasu suna cin na safe da dare ne kawai su tsallake rana. Wasu kuwa sukan ci safe da rana shi kenan su yi haƙuri kuma sai gobe. Sannan kuma duk wajen cin abincin da nake gaya miki ba lallai ne suna ci suna ƙoshi ba. Nusaiba, akwai garin da ake samun gidan da ba a ɗora girki sai sati-sati. Sai dai su sha fura safe, rana, dare. Nusaiba, ki gode wa Allah da ya ba wa mijinki halin saya miki garin ma, kuma ki roƙi Allah da ya ƙara wa mijinki arziki. Domin talauci da arziki ba mutum ke zuwa da su duniya ba. Kowa a duniya yake sama, kuma ba wayo ke ba da su ba, ko maƙo ko dabara. A'a, Allah shi yake bayarwa ga duk wanda ya ga dama. Duk da na san maganganun mama gaskiya ne, amma ba ni ɗaukar ko ɗaya a ciki. Don ni babban burina shine in auri hamshaƙin mai kuɗi, in rinƙa watayawa da walwalata, amma ba talaka ba irin mai gidana. Ni in zan ci mai kyau, in sha mai kyau, in riƙe faskekiyar waya, a samo min 'yan aiki da direba, to fa ni fa ban damu da taya aka samu kuɗin nan ba. Ni kam har kisa ina iya yi saboda kuɗi. Ban san wace ƙaddara ce Ta haɗa ni aure da Malam Bala ba. Kamar kullum haka yau ma ya miƙo min ₦40 da zai fita, wai kuɗin abincin rana ne. Ban ko kalle shi ba. Ya daɗe yana miƙo min amma na ƙi karɓa. Da ya gaji sai ya wullar da su a nan ya kama hanya ya wuce kasuwa wajen dakon shi. Ɗaki na shiga na kwanta ina tunanin rayuwata. Ina ta saƙe-saƙe ina wasafa yadda rayuwata za ta kasance da a ce ina cikin daula. Ana cikin haka barci ya kwashe ni, ban tashi ba sai bayan la'asar. Ai kuwa na tashi da masifaffiyar yunwa, har wani jiri nake ji yana ɗibata domin rabona da abinci tun tuwon safe. Ina fitowa daga ɗaki muka yi ido huɗu da ₦40 ɗin da mijina ya wullo min. Tsaki na ja zuciyata na ce, yo me ₦40 za ta wa mutum? Ni kam gaskiya na gaji da gari da suga. Hayaniya na ji a maƙwabtanmu, hakan ya sa na tuno da cewar ashe fa Maryam ta haihu yau da safe, maƙwabciyata. Ai kuwa na ɗauki gyale na yafa na fito zuwa gidan, a tunanina ba za a rasa abinci ba ko kunu. Bayan na shiga mun gaggaisa da mutane. Na shiga baza ido ko zan ga abinci. Abin haushi ko loma ɗaya ban ga wulginta ba. Sai faman hira suke ba abin da ya sha musu kai. Ji na yunwa na neman sabauta ni, da sauri na baro gidan na zo na tsinci ₦40 ɗin na fito na jawo gidan da nufin zan je shago in sayo gari da suga. Tafe nake cike da ɓacin rai, duk duniya ta yi min ƙunci saboda baƙin talaucin da ya min kanta. Cik na tsaya ina duban ƙasa, ina ƙara ƙurawa wajen ido. Murje idanuna na yi domin tantamar nake, anya kuwa abin da suke nuna min gaskiya ne? Tabbas gaskiya ne, ₦1,000 ce sabuwa fal a ƙasa. Wani farin ciki da jin daɗi ne suka ziyarci zuciyata lokaci guda. Ji ne kamar an bani kyautar miliyon. Nan da nan na fara sake-saken abin da zan yi da ita. Lokacin da na waiga hagun da dama na ga ba mai kallo na, na duka na kai hannu da niyyar in ɗauki dubun. Da kai hannuna sai na ɓace ɓat, sai tsintar kaina na yi a wani ɗaki. Sama da ƙasa na kalli ɗakin, ni kam a duk tsawon rayuwata ko ɗakunan ƙawayen nan na matan masu hannu da shuni da nake ziyarta ban taɓa shiga ɗaki mai kyau irin wannan ba. Gulob ɗin ɗakin kaɗai ba na ƙananun kuɗi ba ne, sai ƙyalli yake. Tsoro ne ya lulluɓe ni nan take na fara karkarwa. Gefe na na kalla wasu mutane ne, mace biyu namiji ɗaya, dukkansu ba ramamme. Dan ɗayar macen ma na ga ƙibarta har ta yi oba. Hannu na ɗora a kai cikin kuka ba hawaye na ce, wayyo Allah na, na shiga uku ni Nusaiba. Don Allah ina ne nan kuka kawo ni? Don Allah ku mayar da ni gida. Dariya namijin yayi ya ce, dariya namijin ya gaɓaɓe da ita. Ɗaya daga cikin matan ta kalle ni ta ce, baiwar Allah nan gidan ne, baiwar Allah nan gida ne da kullum sai ya yi baƙi, amma duk baƙon da ya shigo baya fita. Nan gida ne wanda ran ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Nan gida ne da duk ɗauki kashe mutum kamar kashe sauro ko cinnaka yake. ‘Yar uwa, nan gida ne da ba na tunanin za ki taɓa kufucewa daga cikinsa. Bari in fayyace miki, nan dai gidan 'yan mafiya ne. Ras gabana ya faɗi, jikina ya ɗauki kyarma da tsabar tsoro. Matar ta ci gaba da cewa, kin gan mu nan? Da mu biyar ne, jiya da shekaran jiya aka yanka sauran. Kiwonmu ake kamar dabbobi. Dukanmu lokacin da muka shigo gurin nan Ba mu kai haka ƙiba ba. Naman mutane shine abincinmu, shi yake hura mu muke hawa haka ba wuya. A tsorace na ce, naman mutum? To wallahi ni ba zan ci ba.
Tana murmushi ta ce, dole kuwa ki ci, domin akwai wanda muka iske a nan da ya ƙi cin abinci, haka suka ƙyale shi har ya mutu a nan, ba su ba shi abinci ba balle ruwa. To bari ki ji in gaya miki, jini shine ruwan shanmu. Cikin razana na ce, na shiga uku. Jini fa kika ce? Matar ta ce, tabbas jini, kuma yau za a zo a ɗauki ɗaya daga cikinmu a yanka. Shi yasa kike ganin mu duk a firgice, don ba mu san wanda za a ɗauka ba a cikinmu. Kuka na fara ina faɗin na shiga uku na lalace. Ba wanda ya sake kula ni har na gaji da kuka na yi shiru. Ana cikin haka sai muka ji ƙarar murɗa ƙofa. Nan take muka miƙa hankulanmu ƙofa don ganin wanda zai shigo. Wasu murɗa-murɗan gardawa ne suka shigo, ƙarti ne madaka maza. Fuskarsu ba alamar murmushi, balle ka sa ran zai maka dariya. Bayan sun gama ƙare mana kallo, suka nufi wajen matar nan mai ƙiba. Da ganin haka sai ta fara kuka tana ƙara maƙalƙalewa jikin ɗayar mai bani labarin nan. Ba su wani jira ba suka sunkuce ta, ta riƙe ɗayar matar da ƙyar aka kankare ta. Ita kanta ɗayar matar kuka take, haka shi ma namijin ƙwalla ta cika masa ido, duk a tsorace suke. Ni dai kallon su kawai nake, ni ma duk na bi na ruɗe. Bayan ƙartin nan sun fita da matar, cikin kuka ɗayar ta dube ni ta ce, kin ga fa yadda ake mana ɗauki ba daɗi. Yanzu shi kenan sun tafi da wannan, yau ita za su yanka. Na kalle ta fuska ta ɗauke da tsantsar mamaki. Yankawa fa kika ce? Ta ƙara fashewa da kuka, muryarta na sarƙewa ta ce, ba yankawar ba kaɗai, yau namanta shine abincinmu, jininta shine ruwan shanmu, haka gobe ma wani za su zo su ɗauka a cikinmu. Wani gumi na ji ya karyo min lokaci guda, na ji ina karkarwa. A zuciyata nake cewa, anya ko wannan da gaske take? Ba wanda ya sake cewa komai a cikinmu. Haka shiru ta ziyarce mu. Kusan awa guda kowa na ta sake-sake, muna tuno irin rayuwar da muka tsinci kanmu a ciki. Ni dai kam kwaɗayina ne ya jawo min. Wasu zafafan hawaye suka kwaranyo daga cikin idona. Buɗe ƙofa aka yi aka ƙaro Buɗe ƙofa aka yi a karo na biyu, muka zura idanu don ganin wa ke shigowa. Wasu mata ne suka shigo guda biyu, ɗaya ɗauke da tire mai ɗauke da soyayyen nama, ɗaya kuma jog ne wanda nake tunanin ruwa ne a ciki ko lemu. A tsakiyarmu suka ajiye ba tare da sun yi wa kowa magana ba. Abin da na gani a tiren ne ya sa gabana ya yi mummunan faɗuwa. Jikina ya fara maƙyarƙyata kamar mai jin sanyi. Kunnen mutum ne da yatsotsi na gani a soye rumus da wasu ma sassan jikin mutum. Wannan ya tabbatar min da cewa naman mutum ne. Ban ƙarashe firgicewa ba sai da na ga ɗayar matar ta buɗe jog ɗin ta fara tsiyaye jini a kofuna. Ashe ba abin da na tsammata ba ne, wato ruwa ko lemu. Cikin ruɗu na fara ja da baya ina faɗin, ku wani irin marar imani ne, yanzu da gaske yanka ta kuka yi? Har sai da na ƙarasa jikin bango, na ƙanƙame jikina da sai rawa yake ganin jini da naman mutum a soye. Bayan matar ta gama cika kofunan gilas guda uku da jini, sai ta miƙo wa kowa a cikinmu kofi ɗaya. Ina ganin an miƙo min jini na ƙwalla ihu, ban san lokacin da na sa ƙafa na shura kofin ba. Nan fa jinin ya fantsala duk ya ɓata wannan matan, duk da baƙaƙen kaya ne a jikinsu.
Haɗa fuska ta yi sosai alamar ranta ya ɓaci, tana huci ta yo kaina, sai da ta wanka min lafiyayyen mari tukun ta ce, "Matsiyaciya kawai, kin zubar da ruwan da za ki sha a yau, kuma in baki ci sa'a ba gobe za a yanka ki." Da jin haka na fara karkarwa ina ba ta haƙuri na ce, "Don Allah baiwar Allah ki taimake ni ki fitar da ni a gidan nan. Wallahi tallahi ba zan ƙara ɗaukan kuɗi a ƙasa ba in na gani. Don Allah wallahi mijina na can na jira na." Kallo na ta yi ta kwashe da dariyar mugunta ta ce, "Nan gidan duk wanda ya shigo ya zama nama." Na ce, "Don Allah ki taimake ni ki kawo min abinci, wallahi yunwa nake ji. Kuma ni ba zan iya cin naman mutum ɗan uwana ba." Bushewa suka yi da dariya, sun daɗe suna yi, daga bisani ɗayar ta ce, "Naman mutane shine abincinku, in kin ga dama ki ci, in baki ga dama ba kar ki ci." Tana faɗar haka suka juya suka fice. Ana cikin haka muka ga wasu yara biyu sun ɓullo ta cikin bango, ɗaya sai kuka yake kasancewar babba da ƙarami ne, duk cikinsu ba wanda ya kai shekara 10. Tausayi ne ya kama ni ganin yara ƙananu amma wai yanka su za a yi. Zuwa can dare aka ƙara kawo wani abincin. Again, naman mutane ne da jini a kofuna. Nan aka rarraba wa kowa, har yaran su ma da ke suna jin yunwa suka karɓi naman suka zaƙalƙala. Ni kuwa fur na ƙi ci, na ce wallahi sai dai Ni kuwa fur na ƙi ci, na ce wallahi sai dai in yunwa ta kashe ni. Wanda aka turo ya kawo mana abinci ne ya fita. Bai jima da fita ba kuma ya dawo ya kira ni, wai in je mai gidansu na kira na. Jikina yana ɓari na tashi na bi shi ina waiwayen baya. A zuciyata na ce wataƙil kallon bankwana nake musu. Tafe yake ina biye da shi. In ban manta ba sai da muka ratsa ta ɗakuna wanda ba komai a ciki kusan 20. Kafin mu ƙarasa wani ƙaton falo, mutane ne sanye da jajayen kaya, sai wani guda ɗaya mai sanye da baƙaƙen kaya, wanda nake kyautata zaton cewa shine ogansu. Sun kewaye wuta sai wani maganganu suke wanda bana fahimtar yaren. Fuskokinsu duk sun yi wani irin zane da wani farin abu. Falon cike yake da ƙwarangwal da kuma kawunan mutane wanda aka rataye a sama. Sosai na firgita da ganin haka. Gabansu aka kai ni na fuskanci mai gidansu. Sai lokacin na lura da idanunsu a rufe suke. Tsuru tsuru na yi ina sauraron ogan nasu jin ya dawo Hausa. Idan ya faɗi magana sai su ma duk su maimaita. "Kudumbur," ya faɗa da ƙarfi, yayin da su ma sauran mutanen suka ce kudumbur. Ya ci gaba da cewa, "Mun yi alkawarin za mu shayar da kai jini, mu kuwa muna buƙatar kuɗi." Nan take suka maimaita kamar yadda shi ma ya yi. Ni dai ina nan na yi zuru ina kallo. "Za mu baka jarirai," nan take su ma suka faɗi hakan. Kudumbur, kudumbur, kudumbur. Wajen ya kaure da faɗar sunayen abin da nake kyautata zaton cewa abin tsafinsu ne. Shiru ce ta ziyarci wajen na wasu mintuna. Daga bisani kuma mutumin da ke sanye da kaya wanda zai kai kimanin shekara 50 ya buɗe idanunsa da suka yi jajur ga su ƙulu-ƙulu. Ni da farko har tsorata ni ma ya yi. Cikin kakkausar murya ya ce da ni, "Ke ce mai taurin kai ko? Wato kin ƙi cin abinci da rana, haka yanzu ma kin ƙi ci, so kike ki mana asarar namanki da jininki ki mutu a banza ko?" Jiki na rawa a tsorace na ce da shi, Dan Allah dan Annabi ku yi min rai, ni matar aure ce kuma ni ba mayya ba ce, shi ya sa ban ci naman mutum ba. Ha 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 ha! Ya kwashe da dariya, daga bisani kuma ya murtuƙe fuska cikin tsawa ya ce, "Ke, ki daina kira mana Allah a wajen nan. Duk da kasancewar mu musulmai ne, amma in muka shiga nan ba ma kiran Allah." Jin ya faɗa haka da sauri na matsa bakina. Ina mamakin jin ya ce wai su musulmai ne. Ya ci gaba da cewa, To ki sani cewa duk wayonki da dabarunki ba za su kuɓutar da ke daga hannunmu ba. Zaɓi biyu gare ki, na ɗaya ki amince ki shigo ƙungiyarmu, ko kuma yanzu a yanka ki a bawa kuɗumbur jininki, a soya namanki a cinye. Jin ya faɗi a yanka ne. Jin ya faɗi a yanka ni, ban ko san lokacin da bakina ya faɗi cewa na amince zan shiga ƙungiyarku ba. Da jin haka sai suka kwashe da dariya. Kin kyauta wa kanki kuwa, kuma kun yi bankwana da talauci. In dai kuɗi ne har filo za ki iya yi da su. Kalli can, ya nuna min wani ɓangare da yatsarsa, dum gabana ya faɗi. Kuɗi ne jibgi guda 'yan dubu-dubu kamar wasu takardun banza. Nan take na gaskata maganganun mutumin. Ji na yi ko ma meye zan iya yi in dai za a bani kuɗi ni kam. Duk tarin kuɗin can da kike gani da yawa za su koma tamkar ƙwandala a gurinki in dai kika yi jona mu. Cikin ƙaguwa nake faɗar cewa a yi sauri a rantsar da ni, a gaggauta yallaɓai. Jikina har rawa yake na ga kuɗi. Wani mutum ne ya taso hannunsa riƙe da wata hula baƙa mai walƙiya, yana zuwa ya zagayo ta bayana ya cire min ɗankwali. Ko juyawa ban yi ba, ni dai hular ya ɗora min. Lokacin na ji kaina na wani irin juyawa. Lokaci guda na ji zuciyata ta ƙeƙashe. Ji na yanzu ba ni da imani ko kaɗan. Ji na a yanzu zan iya kashe mutum ba tare da fargaba ko tausayi ba. Bayan kaina ya ɗan juyawa ne, aka miƙo min wata ƙwarya, jini ne a ciki, aka ce in sha. Na yi mamaki yadda na amsa kai tsaye, na kafa kai, sai da na shanye gaba ɗaya. Rap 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 mutanen wajen suka kama tafi. Ana taya ni murna wai na shiga ƙungiya. Mutumin ya yi dariya sannan ya ce, "Yanzu shikenan kin shiga ƙungiya. Dokokin ƙungiya uku ne. Na ɗaya, in kika shiga ƙungiyarmu ba fita sai ranar mutuwa." Dum na ji gabana ya faɗi. Na biyu, duk wanda aka kama ya kwashi sirrin ƙungiya ya fita da shi, shi ma a nan take zai mutu. Dodonmu Kuɗumbur zai shanye masa jini. Don haka ki sa wa bakinki linzami. Na uku, aikinki shine sato mana jarirai duk sati jariri ɗaya. Duk satin da baki kawo ba kuwa ba za ki ƙara kwana a duniya ba. Zuciyata ce ta harba sau uku da sauri, ji na kaina na juyawa. Ni kuwa ko uban me yasa na amshi wannan tayin ma? Yanzu dai gashi na hallaka kaina. Yanzu dai gashi na hallaka kaina. To kin ji dokokinmu, sauran kin ji a gaba. Ɗaga mai kai kawai na yi alamun e. Yaushe? Ya tambaya lokacin da ya kwalalo min idanu. Laraba, na ba shi amsa a taƙaice. Ranar Asabar za ki fara kawo jarirai. To, na furta ba tare da wata fargaba ba. Ya ce, je ki ki ɗebi kuɗi san ranki, kun yi bankwana da talauci. Tashi na yi na nufi wajen kuɗin ba tare da fargabar komai ba. Ban wani ɗauka da yawa ba.
Gudun kar in yi zari mijina ya gano. Bayan na ɗauka na dawo gaban mutumin. Wani kwando ya ɗaga ya fiddo da wata alewa ya miƙo min guda biyu. Bayan na karɓa na ce, "Wannan fa?" Ɗan murmushi ya yi da ƙarfi ya ce, "Ba za ki taɓa iya fita daga gidan nan ba ba tare da kin sha wannan alewar ba, kasancewar ki baƙuwa. Amma in kika yi nisa a cikinmu za ki iya fita da shigowa ba tare da ita ba. Kuma in kina so za ki iya gwada fita ba tare da kin sha ba ki gani." Haka kawai na ji ina son in gwada ɗin. Juyawa na yi ina ƙarewa falon kallo. Ƙofofi ne barkatai. Can daga ɓangaren gabas na hangi wata makekiyar ƙofa. Na nufe ta a zatona ita ce ta fitar. Ina buɗe ƙofar na yi sauri na yo baya saboda wani makeken rami na gani marar iyakar zurfi. Suna ganin na yo baya dafe da ƙirji sai suka hau dariya. Bayan na ɗan daidaita nutsuwa sai kuma na sake nufar wata ƙofar. Lokacin na buɗe sai na ga hanya ce a miƙe doguwa, duk ƙwayaye sun haskake gun. A zatona nan ne hanyar. Juyowa na yi na musu murmushi tukun. Na shiga ɗakin na fara tafiya. Ɗakuna ne gefen hagun dama, ɗakuna ne gefen hagun da dama kamar wani hotel. Sai da na wuce kusan biyar, na shidan na fara jin kukan jariri. Ban tsaya ba gaba ɗaya. Ban tsaya ba, gaba kawai na yi. Ina zuwa saitin ɗaki na takwas na ji an ƙwalla ihu ta gefen dama. Ihun mace ne mai ƙarfi har sai da na razana na kulle kunne na. Kunnuwana a toshe na wuce ba tare da na buɗe ɗaki na ga mai ihun ba. Kafin in ƙarasa ɗaki na 12 na ga wani abu mai kama da dodo ya fito daga ɗakin ɓangaren hagun ya shiga na dama da gudu. Ai ban san lokacin da na ƙwalla ihu ba. Hannuna na karkarwa na fito da alewar na sa ta a baki na ɓace ɓat. Sai ga ni a ƙofar gidan. Mamaki ya cika ni sosai lokacin na juya na kalli gidan. Gida ne da aka yi shi tun baya da shekaru 3, amma mutane ba su taɓa zama a cikinsa ba. Gidan ya tsaru sosai, bene ne hawa biyu. Mutanen unguwar kansu suna faɗar cewa tunda masu ginin suka gama suka kulle har yau ba a taɓa buɗe shi ba. Kuma ba a san mai shi ba. Na san gidan sosai kasancewar layi biyu ne tsakaninmu da layin. Gida na nufa ina tafe ina ta tune-tune. Ta wani ɓangaren ina tuna shikenan burina zai cika a rayuwa na zama miloniya. Wani ɓangaren kuma tunanin ina zan samo jarirai nake. Wani mai doya da ƙwai na gani a hanya. Na ciri 1000 cikin kuɗin da na ɗauko na ce ya ban ta 500. Da sauri ya amsa ya zubo min tili guda a leda. Ya ƙullo yaji daban a farar leda. Na karɓi doyar na ƙara gaba. Don murmushin jin daɗi na yi haɗe da cewa, haba, yanzu ne lokacin jin daɗi da more rayuwa. Yanzu sai in ci abin da raina ke so. In ci in sha in riƙe babbar waya. Ni da tuwo sai dai kallo. Balle ma wani abu wai shi kwaki. Dariya na yi lokacin har ta ɗan fito fili.
Ina ganin gida a buɗe na tuno ashe lokacin da na tafi ban ko rufe shi ba. Ina shiga na ga ɗakin da hasken fitila, alamun mai gidana na ciki. Wace amsa zan bashi in ya ce da ni daga ina nake? Na daɗe a wajen amma na kasa samo amsa guda. Kamar daga sama na ji an ce, sai yanzu kika ga damar dawowa daga yawon naki? Dum gabana ya faɗi. Juyawa na yi na kalli saitin da maganar ta fito. Mai gidana ne riƙe da buta ya fito daga banɗaki. Ta gabana ya zo ya wuce. Cike yake da ɓacin rai. Daga ka kalle shi za ka gane hakan, ba sai an faɗa maka ba. Ɗan murmushi na yi a zuciyata na ce, duk fushin nan nashi fa 5,000 kacal ta isa ta bashi haƙuri. Kai kuɗi kenan, shi yasa nake son ku, zan kuma iya yin komai a kanku. Kuɗin da ke riƙe a hannuna na manna wa kes tukun na zari 5,000 na ɓoye sauran a ƙirji, wasu kuwa a haɓar zani, don ma ban ɗebo wanda za su fi ƙarfina ba. Da sallama cikin sassayyar murya na shiga ɗakin, a bakin gado na iske mai gidana. Zauna na yi a ta gefensa na dama, na ajiye ledar doyar a gefena. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, ki fara faɗa min daga ina kike tukun, da kuma dalilin da ya sa kika ƙi yin tuwo, alhalin kuma kin san yau ranar da za a yi tuwo ne. Ki mun sahihin bayani, don in ban gamsu ba wallahi yau ba za ki kwana a gidan nan ba. Gabana ne ya faɗi lokaci guda, na ji na fara gumi. Dan ɗan murmushi na yi na miƙa mishi 5,000 ɗin hannuna. Kuɗin me wannan? Ya tambaye ni yana kallon kuɗin ba tare da ya karɓa ba. Cikin murmushi na ce, mai gida kai dai ka riƙe mana. Nusaiba, ni fa ba zan karɓi kuɗin nan ba, ba tare da na san ko ba tare da na san ko ma menene ba. Na ce, mai gida ba fa wani abu ba ne, Hajiya Talatu ce ta dawo daga Saudi Arabia ɗazun nan suka sauka ita da mijinta, amma shi ya juya ya koma. Za ta yi 'yan kwanaki ne ta ga 'yan uwa tukun su koma. Wannan kuɗin kuma cewa ta yi ta kawo ma a matsayin tsarabarka, ka san su 'yan gayu ba su cika riƙo kaya da yawa ba. Ni kaina ban san taya na ƙirƙiro wannan ƙaryar ba. Na yi mamakin ganin mijina ya hauta ya zauna. Bayan ya karɓi kuɗin ya tusa a aljihu ne ya juyo yana mun ɗan murmushi jin daɗi haɗe da cewa, kai amma fa na ji daɗin rashin sayo tsarabar nan. Ana samun 5,000 a tsaraba, ai wallahi ko gobe ba zan yi fatan a sayo tsarabar ba. Dariya ne na ce, kai mai gida, to ka san irin tsarabar da za su yo ne? Wataƙil ai da suka samu damar yo tsarabar da sai ta baka mamaki. Domin fa mijinta babban likita ne a can Saudi Arabiyan ɗin. Kai gaskiya tana cikin dola. Tambayar da mai gida ya watso min ce ta sa na ji kamar komai ya rushe. Cewa yi, Nusaiba, wannan ita ko wace ce? Ko ‘yar uwarku ce? Ni ban taɓa sanin ta ba ma. Sai da na tattara natsuwata tukun na ce, mai gida ai ba lallai ka san Talatu ba, domin tun kafin mu fara soyayya da kai suka yi aure. Kuma mijin ya ɗauke ta suka tafi can, bana suka dawo. ‘Yar kawuna ce. Gudun kar ya ƙara jefo wata tambayar ya sa na jawo ledar doya na ce, mai gida, kaga har da doya ta sa aka sayo mana yau dai ba cin tuwo. Dariya ya ce, kai amma wannan mata Allah ya saka mata da alheri. Murmushi na yi haɗe da cewa amin. A zuciyata na ce, lalle wannan ya kamu. Doyar muka ci muka ƙoshi muka yi saura. Bayan ya yi sallah Ni ma na yi tawa har da ramuwa. A ranar kwana na yi cikin tunanin inda zan ringa samo jarirai. A ranar kwana na yi cikin tunani inda zan ringa samo jarirai. Ni dai Najib ce mata na yi, ki je gidan su an yi sabuwar haihuwa. Kai, amma wannan mata Allah ya saka mata da alheri. Murmushi na yi haɗe da cewa amin. A zuciyata na ce lalle wannan ya kamu. Doyar muka ci muka ƙoshi har muka yi saura. Bayan ya yi sallah ni ma na yi tawa har da ramuwa. A ranar kwana na yi cikin tunani inda zan ringa samo jarirai. Washe gari da safe kayan ti mai gida ya sayo na haɗa mana kayan break wanda aka daɗe ba a ci ba a gidan. Muna zaune ina cikin cin abinci na fara jin wata irin murya na kiran sunana. Na'am, na amsa ina waiga. Na amsa ina waige ba ta kowa. Mu biyu ne a ɗakin. Mai gidana ya ɗauko kofi zai kai baki. Jin na amsa kira ya sa ya fasa. Nusaiba, wa ya kira ki da na ji kina cewa na'am? Wallahi ji na yi kamar an ambaci sunana. Baka ji ba ne kai? Ya ce a'a, ni kam ban ji ba wallahi. Gaskiya ina ga dai kunnenki bai ji daidai ba ne. Shiru na yi ban tanka mai ba, na ci gaba da cin abinci na. Nusaiba, na ji an ƙara kirana. Firgita firgigi na juya ba tare da na amsa kiran ba. Ban ga kowa ba. Mai gidana na kalla na ga shi kam hankalin shi bai ko kawo gun ba. Wannan ya tabbatar min da cewa shi bai ji kiran ba. Ki yi sauri ki zo muna jiran ki. Na ƙara jin an ce, na ƙara jin an yi magana. Wannan ya tabbatar mini da 'yan mafiyan nan ne suke kirana. Kasancewar na lura da mai gidana baya jin maganar. Ki yi sauri fa domin muna buƙatar ganin ki yanzun nan. Ba sai kin wahalar da kanki ba, kawai ki ɗauki alewar nan ki sa a bakinki. Ni dai ina jin ana magana amma na ƙi tankawa don kar mai gidana ya gano ni. Miƙewa na yi da sauri na nufi wajen jakata na laluba na ɗauko alewar nan tukum na saɓi gyale duk a rikice nake. Har na zura ƙafata waje zan fita na ji mai gidana ya ce, ina kuma za ki je na ga kin saɓi hijab? Juyowa na yi ina murmushi na ce, nan gidan su Maryam zan ɗan leƙa na ga lafiyar jaririn. Cewa ya oke, ki duba min shi kuma ki ce mata ina mata barka. Kin san ban haɗu da mai gidan nata ba, balle ma na yi mata barka. Juyawa na yi na fice haɗe da cewa to za ta ji. Na kusan kawo bakin ƙofa kenan na ɓare alewan na jefa a baki sai gani a tsakiyar falon nan. Yau ma kamar jiya mutane ne sun yi kuri dukansu sanye da jajayen kaya. Sai dai na yau ba su kai na jiya yawa ba. Ogan nasu na kalla fuskarsa a murtuƙe ya wani ɓata rai. Cikin ladabi na ɗan duka. Barkanku da safiya oga. Ina zaune ina kari na ji ana kirana. Tsawa ya daka min haɗe da buɗe min ƙwalaƙwalan idanunsa wanda suka ƙara fidda muninsa. Ke Nusaiba, kin karya dokar ƙungiya da kika fara cin wani abu ba jini ba. Ko dan laifina ne da ban sanar da ke ba jiya. Ki sani cewa duk ɗan ƙungiyarmu da safe da jini yake fara karyawa tun kafin ya ci kuma Jinin mutane. Kwaɓe fuska ne kamar wacce za ta yi kuka. Jini fa ka ce oga, ko ka manta cewa ba ni kaɗai ba ce a gidan nan, ni da mijina ne fa? Ha ha ha, ya ƙyalƙyale da dariya kafin ya fara nuna min wasu mata da ke zaune a wajen. Kin ga waɗannan? Duk da aurensu kafin su shigo wannan ƙungiyar. Dokokinmu suka sa su kashe auren da ke suna son kuɗi. Ke ma ya zama dole ki kashe aurenki in dai kina son kuɗi. Ya ƙarashe magana cikin dariya. Dururum na ji gabana ya yi wata irin faɗuwa mai kama da saukar aradu. A zuciya na fara magana. Mijina kuma? Kai wallahi ni ba zan rabu da mijina ba. Zan iya komai saboda kuɗi amma fa ban da rabuwa da mijina. Saboda ina matuƙar ƙaunarsa. Sam bana tunanin zan yi wani abu. Sam bana tunanin zan yi wani ɗa namiji irinsa. Sam bana tunanin zan iya yi wa wani ɗa namiji son da nake yi masa. Jin shirun tawa ya yi yawa ya sake daka min tsawa ya ce, Ke da ke fa nake magana kin wani yi min shiru. Ɗagowa ta na yi na ce wallahi ba zan iya rabuwa da mijina ba sai dai komai zai faru ya faru. Zan ma iya haƙura na fita daga ƙungiyar nan na haƙura da kuɗin in dai kuka takura akan cewar sai na rabu da mijina. He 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 ya wani langaɓe kai yana kallo na yana wata irin dariya wacce da ka gani ka san dariyar mugunta ce. Murya irin ta mugayen mutane mai kama da ta tausayawa ya fara cewa Nusaiba kenan. Nusaiba, na yi tunanin ke wayayya ce wacce za ta iya yin komai saboda kuɗi. Kuma na yi tunanin cewa ke Nusaiba kin tsallake shan kaifin wuƙarmu. Ashe dai za ki sha ta. Yana fara maganar wuƙa na ji jikina ya kama rawa. Nan fa na fara tunanin cewa kwanakin da aka rubuto zan yi a duniya sun cika ne yau. Murtuke fuska ya ƙara yi a karo na biyu tukun ya kalle ni wasu riƙaƙƙun gardawa waɗanda da ka kalli fuskarsu za ka gane ba imani a tare da su balle tausayi. Ku kama min wannan yarinyan ku yanka min ita yanzun nan tunda na ga tafiyarmu ba za ta zo ɗaya ba. Irin wannan su ne masu tona wa mutane asiri ma. Da faɗar haka na ga wasu ƙarti sun nufo ni, ɗaya ya zara wuƙa. A firgice na waiga baya. A firgice na waiga bayana domin neman matsira. Abin mamaki ko ƙofar da na gani jiya ban ganta yau ba. Ganin sun nufo ni da wuƙa tsirara tsirararta ya sa na juya na nufi wani ɓangare na ɗakin a guje. Ai kafin na yi nisa tuni na ji an cafke ni. Ɗayan ya tada ƙafafuna. Ɗayan ya taɗa ƙafafuna na faɗi ƙasa rigijib. Mai wuƙar ya zagayo ta gabana yayin da gudan kuma ya haye kaina ya danne min hannuwana. Tabbas na murƙusu domin ko motsi kasa yi na yi, don kamar ya taushe ni. Don kamar ya taushe sanyi haka ya min. Kuka na fara yi ina zubar da hawaye ina ihun neman ɗauki. Cikin mutanen nan ba wanda ya kula balle ya kawo ɗauki. Illa iyaka idanun da suka ƙwalalo min. Wuƙa gardin nan ya ɗora a na murƙusu domin ko motsi kasa yi na yi. Don kamar ya taushe sanyi haka ya min.
Kuka na fara yi ina zubar da hawaye ina ihun neman ɗauki. Cikin mutanen nan ba wanda ya kula ni balle ya kawo ɗauki, illa iyaka idanun da suka kwalalo min. Wuƙa gardin nan ya ɗora, yana ɗora wuƙar na rufe idona wanda hawaye suka kwaranyo daga ciki na. Wanda hawaye suka kwaranyo daga ciki. A zuciya na ce shikenan tawa ta ƙare. Kafin ya ja wuƙar dip muka ga duhu ya mamaye ɗakin lokaci guda. Kar ku yanka ta, tana da amfani a wajenmu. Wata murya muka ji ta ambata haka. Da jin muryar ka san ba mutum ba ne ya yi wannan maganar saboda amonta ga ƙarfi. Kai, in ma mutum ne to ya yi amfani da sifika. Kuma sai hasken ɗakin ya dawo nan take mutanen suka ɗauki wani ƙara wanda ban san ko me suke faɗa ba a ciki. Shugaban nasu ya kalle ni ran shi a ɓace ce, kin ci sa'a kuɗumbur ya cece ki. Wata ya kalla daga cikin matan nan ba tare da ya yi mata magana ba, na ga ta miƙe ta nufi wani ɗan ɗaki. Ba a daɗe ba na ga ta fito hannun ta riƙe da kofi na gilas da jan abu a ciki, wanda kuwa na san a gidan nan duk wani abu da ya shafi ja in dai ruwa ne to jini ne. Tana zuwa ta miƙo min. Ba gardama na amsa haɗe da cewa me za a yi da shi. Ogan ya ce shanye shi yanzun nan. Ba tare da na yi gardama ba na kafa kofin a kai. Empty na ajiye kofin ina kallon shi. Wasu kuɗi ya miƙo min bandir 5. Na tashi daga inda nake a zaune na je na karɓa. Wannan kuɗin da kike ganin su duk wanda ya taɓa su ko babanki ne sai ya koma kaza ko doya ko fiye wata. Da sauri na zubar da kuɗin ƙasa. Ina bin su da kallo ina kuma jinjina maganar tashi. Ya ce kowa ya taɓa su sai ya koma wani abu. To ni ya aka yi ban koma ba? Maganar shi ce ta fisgo ni daga ƙoramar tunanin da na afka. Ke ma kanki ba dan jinin nan da kika sha ba da yanzu kin ɓace kin koma doya daga cikin abubuwan da na lissafa. Da yanzu kin ɓace kin koma ɗaya daga cikin abubuwan nan da na lissafa. A zuciyata na ce oh shi yasa. Ya ci gaba da cewa ki ɗebi kuɗin nan ki je ki yar da su a wuraren daban-daban. Da zarar mutum ya ɗauka zai koma ɗaya daga cikin abubuwan da na gaya miki. Ke kuwa sai ki biyo baya ki ɗauke ki saka a jaka. Amma ki kula domin in aka kama ki ba za ta miki da kyau ba. Jin wannan mutumin na neman jefa ni cikin haɗari da sauri na ce, oga wannan ai yayi haɗari da yawa. Ina wannan irin wanda ake ɓacewa in an ɗauki kuɗin? A bani irin shi yafi. Wannan da kika gani sabon sihiri ne da ba kullum yake aiki ba. Don haka yanzu da wannan muke aiki. Duk mutum ɗaya da kika kawo za mu baki miliyan 2. Sannan kar ki manta da maganar jarirai domin wannan a zaune take duk satin da baki kawo ba ke za a cinye a maimakonsa. Wannan alewar ya miƙa min na karɓa na kwashe kuɗin nan na ƙasa. Ba abin da nake hange sai yawan kuɗin da na je an ce za a bani. Alewar na ɓare na sa a baki sai gani na yi a tsakar gidana. Ɗakina kulle da kwaɗo, wannan ya shaida min mai gidana ya fita. Waje na samu na ajiye kuɗin kafin na fito na zagaya gidan Maryam maƙwabciyarmu. Bayan mun gaisa na duba jariri, na amso makulli na zo na buɗe ɗaki. Ƙatuwar handbag na ɗauka haɗe da ƙatuwar dark blue ɗin hijab ɗita wacce in na sa ta har ƙasa Ban jira komai ba na ɗauki 'yan kuɗin kashewa na fito na kulle ɗakin, na kwashe kuɗin tsafin nan na zuba a jaka na fito na jawo gidan. Ina fitowa bakin layinmu na ga wani ɗan adaidaita ba kowa a ciki, hakan ya sa na tsayar da shi na hau. Gara za ka kai ni, na faɗa lokacin da nake ƙoƙarin gyara zamana. Malam, malama, ya za ki shiga baya bayan ba mu gama ciniki ba? Ya faɗa cikin gadara. Ya bani haushi sosai domin a yanzu gani nake na wuce a min wulaƙanci akan kuɗi. A zafafe na ce, ko ku me yasa kuke da rashin kirki ne? Duka napep ɗin nawa take har da za ka nemi gaya wa mutane magana akan an shiga ba a yi ciniki ba? Da sauri ya juyo ya ce, ai dan na isa da ita ne shi yasa kika ga, shi yasa kin ga malama, fita kawai ki nemi wani, ai ba ni ɗaya ba ne. Ya yi matuƙar ƙule ni domin yanzu har irin girman kan nan na masu dukiya ya fara shiga ta. A zuciyata na ce, na san maganinka. A fili kuwa cewa na yi, kaga yi haƙuri, ja mu je ko nawa ne zan baka. Yana gunguni ya ja napep ɗin ya nufi gara. Wani ɗan ƙauye ne gaba da garinmu kaɗan ba da nisa ba. Jan burki ne mutane jefi-jefi ke giftawa, 'yan mashina da 'yan napep. Ko da na ga mun kusan zuwa gari kuma wajen ba mutane, sai na ce sauke ni nan. Tsaki ya ja ya faka gefen hanya. A zuciyata na ce za ka ci ubanka ai. Cikin kuɗin tsafin nan na fito 1,000 na miƙa mai ta baya ba tare da na fito ba. Na ce amsa, ɗauki kuɗinka ka bani canji. Juyowa ya yi yana sa hannu da niyyar karɓa, ɓat ya ɓace ya koma doya. Zabura na yi haɗe da yin ɗan ƙara domin na ɗan tsorata. Kai na fara jinjinawa a raina na ce, tsafi gaskiyar mai shi. Ta famar set ɗin napep ɗin na zura hannu domin in ɗauki doyar da ke kan set ɗin. Ta famar set ɗin napep ɗin na zura hannu domin in ɗauki doyar da take kan set ɗin. Da take kan sit ɗin. Kamar daga sama na ji an ce, ina mai napep ɗin nan tafiya zai yi? Dum na ji gabana ya yi wani irin faɗuwa. Da sauri na juya na kalli wanda ya yi maganar. Wata mace ce ta yafa gyale tana riƙe da wata yarinya. E a a baya nan yanzu ya kawo ni kuma ya koma gida ɗauko wani abu ya dawo. Na faɗa lokacin da nake ɗaukar doyar ba tare da kwankwanto ba na tura cikin jaka. Na fito a napep ɗin. Na kalli matar na ce, ina yini? Ta amsa lafiya lau. Muka gaisa. Na ce ya je ya dawo ne, za ku iya shiga ciki. Za ku iya shiga ciki ma ku zauna, ku jira shi. To ta faɗa yayin da ta kama hannun yarinyar suka shiga ciki suka zauna. Ni kuma da sauri na nufi cikin ƙauyen nan. Har yanzu gabana na faɗuwa. Har yanzu gabana faɗuwa yake, ba ma kamar da na ga wannan matar na min wani irin kallo. Kasancewar ban san kowa a garin ba, kurum haka nan na kama yawo. Ina zagaye gari ina zub da kuɗin nan ta cikin hijab. Wani wajen in yarda bandir, wani gun kuma in yarda 1,000. To, su o'o banda ganin kuɗi a ƙasa a ɗauka.
Barka.
Da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.